Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a shirin Barka da Sallah. Shirin Barka da Sallah shiri ne wanda yake tattauna al'amura da suka shafi bukukuwan sallah a ƙasar Hausa. Tare da ni mai gabatarwa Idris Hassan Tahir daga nan gidan talabijin ɗin New Africa TV. Tare da ni a wannan shirin na gayyato Malam Shamsuddin Ahmad da kuma Malama Aisha Suleiman. Barkanku da shigowa cikin shirin.
Barka.
To, bari fara da kai Malam Ahmad, Malam Shamsuddin Ahmad. Menene wato bukukuwan sallah a ƙasar Hausa, ko in ce addinin Musulunci, abin da ya tanadin da ya akan abin da ya shafi bukukuwan sallah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وعظيمنا وأستاذنا ومرشدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, ‘yan uwa wanda suke kallon mu na faɗin duniya baki ɗaya, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lallai rana na sallah ko kuma bukukuwa na sallah tana da ɗumbin fa'ida da yawa a cikin addinin Musulunci da kuma al'adun Hausa. Bukukuwa na sallah ta tara abubuwa masu ɗumbin yawa. Abu na farko, abun da ita wannan sallah ko kuma abun da ita wannan bukukuwa na sallah ta tattara suna da yawa. Abu na farko, akwai abun da ake cewa menene? Ziyara. Kuma ita wannan ziyara da ake yi na ranar sallah, kamun nan da safe mutum dai yi wanka. Idan ya yi wanka, dai sa kaya, sabon kaya. Ita wannan sabon kaya ga wanda Ubangijin Allah ya sare masa. Idan kana da sabon kaya, ka sa sabon kaya, ka sa turare, kana ƙanshi, saboda lokaci ne na farin ciki, na jin daɗi. Ka yi wanka, ka sa turare, ka sa sabon kayanka wanda Allah ya sare masa. Idan kuma baka da sabon kaya, da ka iya ɗauka ko tsohon kayanka ne ko kuma ko tsohon kayanki ne, da ki wanke shi, ki goge shi, ki sa ki tafi idi. Kuma ita wannan sallan idi maza suna zuwa kuma mata suna zuwa, saboda lokaci ne na farin ciki. Sannan kuma mutum dai fita a ƙafa, ko kuma har waje yana nesa, wanda Allah ya sare masa dai iya tafiya a abun hawa. Sannan kuma mutum ya yi iya ƙoƙari ya kalla cewa ranar sallah ya samu sallah a jam'i tare da jama'a. Sai dai in wani uzuri ko kuma wata lalura shine wanda dai hana shi menene samun wannan sallan jam'i, amma mutum ya yi iya ƙoƙari ya kalla ya samu jam'i. Sannan kuma ranar sallah ne, idan har mutum ya fita zai je masallaci, to in ka fita ta wannan hanya, yana daga cikin sunna, in ka zo ta wannan hanya, to in da ka koma gida sai ka bi ta wata hanya daban. Wannan shine sunna. Sannan kuma yana daga cikin abubuwa na bukukuwan sallah ziyare-ziyare. Wannan ziyare-ziyare da zaka kai ma 'yan uwanka ne, ko kuma na kusa da kai, ko kuma na nesa da kai, ko kuma abokanka, ko kuma mace ƙawayenta na kusa da ita, ko kuma menene a amam nata da su khala nata da duka wa'innan su gwaggonta su wane ne, duka wannan yana daga ciki. Sannan kuma ita wannan ziyara ɗin da ka iya kaita, ana kaita ma marasa lafiya a ranar sallah, ko kuma ana iya zuwa ziyara makabarta, a je a ziyarci menene wa'innan wanda suka mutu, saboda mu ma muna nan muna zuwa. To sai sa manzon Allah yake cewa ku je ku ziyarci kabari, fa inna tuzakkirakumul akhirah wa turaqqika fiha qulubul qasiya. Ku ziyarci kabari, saboda ita ziyaran kabari tana menene abun nan na zuciya, kuma tana tunatar da ku lahira. To wa'innan wanda suka kwanta dama, a je musu ziyara su ma. Sannan kuma yana daga ciki na menene bukukuwa na sallah, ana fita yawo kamar yara da manya, a fita da su kamar baba, ko kuma ya sa yaransa a moto, ko ya fita wajen gari da su, yana zagawa da su a gani menene, saboda rana ne na farin ciki kuma rana ne na jin daɗi. Kuma ita wannan Idil Adha, idi na babban sallah, tana daga cikin idoji namu na Musulunci wanda muke da su. Misali, muna da idi na Juma'a, ita ce Idul Usbu'i.
Sannan kuma muna da Idul Fitr, ita ne ake ce mata ƙaraman sallah, ko ba haka ba?
Na'am. Babbar sallah, eh.
Sannan kuma sai babban sallah, ita wannan babban sallah kenan.
Sallah, eh.
To ana yawace yawace, sannan kuma ana ba da abinci. Ka ɗauki abinci ka kai ma na kusa da kai, majiran naka kenan, ka kai musu wa'innan, ka kai musu ma na kusa da kai ko kuma ma nesa wannan. Sannan kuma ziyara wannan, ko da akwai wani abu tsakaninka da abokinka, misali akwai saɓani tsakaninka da shi, to ɗan uwa musulmi ka yi iya ƙoƙari ka kalla cewa ka kai masa ziyara, rana ne na farin ciki. Ko da akwai matsala tsakaninka da shi, ko kuma ko da akwai matsala tsakaninki da wata ƙawarki, to ki yi iya ƙoƙari ki yafe mata, ki je mata ziyara, da ta ji daɗi.
Gaskiya ne.
Rana ne na jin daɗi kuma rana ne na farin ciki. Sannan kuma daga cikin menene bukukuwa na ranar sallah, ana zuwa misali a je a yi wasanni. Misali a je a yi wasanni, a je a yi wasanni, misali ana kallo kamar mu namun al'adunmu na Hausa inda ake hawan daba, ko ba haka ba, ko kuma hawan daushe, yanda ko sarki dai wuce da muƙarrabansa, mutane suna taruwa suna tsaye ana kallo, ko kuma ana wasanni haka dai da ake a gida irin wa'innan.
Wannan al'adu.
To ya zama cewa wannan wasanni da a yi bai zama cewa akwai cakuɗuwa ba tsakanin maza da mata. Sannan kuma wannan wasanni da a yi bai zama cewa ya saba ma shari'ar musulunci ba,
Gaskiya ne.
bai zama ya saba ma addinin musulunci ba, a yi abu mai tsafta. Sannan ku sani cewa wannan kwanaki 10 da aka yi masu ɗumbin albarka, masu ɗumbin daraja, wanda a duka shekara babu kwanaki masu falala masu daraja kamar wannan kwanaki. To mun yi ibada, mun yi ibada, sai kuma a ce a ranar sallah mu saba ma Allah?
Bai kamata ba.
To bai kamata ba. To a je a yi wasanni wanda ba su saba ma addinin musulunci ba. Wannan kaɗan daga ciki kenan.
Na gode sosai. To bari mu koma wajen Malama Aisha Suleiman. To mu dai mun sani iyayenmu mata ku ne wato hidindimun gyara nama da sauransu da dai ziyarce-ziyarce da ke kanku. Menene ƙarin bayani za ki ƙara akan abin da malam ya faɗa?
Haka ne.
Ko in ce ɓangaren ku na mata dai abin da ya shafi bukukuwan sallah.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sallah.
Okay.
Farko dai ita sallah ranar farin ciki ne, ranar da kowa yana farin ciki kuma ake yin abubuwa da zai sa mutum ya yi farin ciki. To mu dai daga wannan ɗin mata hakan nan za ka ga idan aka tashi da safe, mace za ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta gyara gida ma mijinta kuma da 'ya'yanta. Za ka ga an gyara 'ya'yan ma, irin kowa dai yana cikin farin ciki hakan nan, an fita an tafi sallan idi. To haka dai za a ringa a yi abinci hakan nan ma mutane da sauran 'yan uwa hakan nan, amma kai maƙota duka dai, saboda ka ga ranar farin ciki ne kuma za a faranta ma juna rai haka. So sai kuma ziyara kamar yadda malam ya faɗa, shi ma gaskiya ziyara yana wannan sosai. Saboda za ka ga wasu ma 'yan uwa ko kuma abokai kun daɗe irin ba ku haɗu ba, wasu ma dai gaskiya sai sallah sallah ake haɗuwa. So haka za a kai ma 'yan uwa da abokanan arziki ziyara haka nan, ana kyautata ma juna haka. So kuma a ringa za a yi kwalliya hakan nan da su yara da kuma mata hakan nan. Sai kuma gurin aiki gaskiya ana aiki kan ba laifi hakan nan.
Ƙwarai da gaske, shi ne abin da ke son tambaya, aikin gida, gyara nama da sauransu da kuma
Gaskiya saboda daga irin an ɗan taso idi kan idan babban sallah ne kan ce a ranar kan mu sallar mu ta ƙare, nan za a shiga gyare-gyare, za a shigo da nama hakan nan, dafe-dafe da su soye-soye dai hakan nan.
Haka ne ƙwarai.
To za ka ga wani lokacin ma har washe gari ma ba a gama aikin ba kafin a zo a samu lokacin da za a yi wani kwalliya a yi waye.
Haka ne.
To gaskiya wannan dai sallah dai na farin ciki ne kuma dai ana aiki gaskiya ba laifi.
Lallai ƙwarai da gaske haka ne. To bari in ƙara koma kan malam. Wato a ranar farko na sallah mutane kamun a je sallah a dawo ana imsaki. Me ingancin wannan a addinin musulunci? Hadisi ya zo a cikin sunna?
Eh, ana misali mutum cewa kada mutum ya ci wani abu, wannan mai yanka kenan. Dai fita ya je masallaci ya dawo. To amma da safe ana so ya samu ɗan dabino ko wani abu kamun ya je masallaci ya ci. In ya dawo abun dabbansa da ya yanka, kaman abun nan,
Okay. In ya dawo zai ci ko kamun ya je sallan, kamun ya je, in ya dawo, okay.
lala in ya dawo mana. In ya dawo a dabban da ya yanka. Misali a gida an saba a dabban da ya yanka dai ce a bashi hanta ko kuma abun nan, a bashi hanta ya yanka a gasa masa a bashi ya ci.
Wannan ya taƙaita ga mai yanka kaɗai ko kuma duk mutane za su iya yin hakan?
Eh,
Wanda bai yanka ba zai iya imsakin zuwa har lokacin okay.
dai iya mana, dai iya mana.
Okay, to.
Zai iya, ba wani abun nan a ciki.
Haka ne ƙwarai.
Zai iya, ba wani matsala a ciki. Sannan kuma a ranar sallah ana so tun daga lokacin da aka yi sallan asuba, ana so mutane su yawaita kabbara.
Kabbara, eh.
Kabbara, kabbara har zuwa wannan ayyamu tashrik a guda kwana 3 nan da za a yi. Kwana na 10, na 11, kwana na kwana zuwa dai kwanaki 3 na bayan sallah da aka yi. To ana so a yawaita menene? Kabbara bayan sallah. Da kuma in mutum dai tafi, ya kasance Ibnu Umar da Abu Huraira a ranar menene? Idi. To suna kasancewa a cikin kasuwa suna tafiya, suna kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Suna yi a cikin kasuwa kuma kowa suna jin su, har 'yan kasuwa ma suna amsawa. Shi namiji dai daga sautin shi, amma ita ya mace ba za ta daga sautin ta ba. Su maza da su daga sautin su, amma ita ya mace ba za ta daga sautin ta ba, tana yi, amma da ta yi a hankali, ita da ta ji ko yar uwanta na kusa da ita da ta ji, amma namiji ba za ta daga har sosai namiji ya ji ba. Wannan kenan.
Haka ne ƙwarai.
Sannan kuma ana so idan har mutum dai je idi, ya zama cewa yayi cin ado sosai gaya. Amma ita kuma ya mace bai kamata ba in da ta fita waje daga gida ta ci ado, mutane su ga adonta, haramun ne a musulunci. Ya mace da ta ci ado ne wa mijinta da kuma 'yan uwanta a cikin gida, amma haramun ne ki ci ado ki zo waje mutane su ga adonki. Wannan ya saba ma musulunci kuma ya saba ma addini, kuma wannan ba karantarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To rana ne na farin ciki, mutane su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah. Ubangijin Allah dai taimake mu baki ɗaya. Idan kuma Ubangiji dai sa albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Amma idan muka ce bara mu bi karantarwar manzon Allah ba, bara mu bi karantarwansa ba, bara mu bi sunnan manzon Allah ba, to ku sani fa muna cikin matsala, muna cikin fitintunu. Duk waɗannan fitintunu da yake faruwa a gida da waje, wallahi wallahi mun saba ma Allah ne kuma muna saba manzon Allah. Amma idan muna so mu dawo kamar yadda sahabbai ko mutanen da suke, to mu bi sunnan manzon Allah. Sannan kuma akwai abubuwa da wanda ake saba su wanda ba su kamata ba a lokacin idi, a lokacin sallah, kamar irin cakuduwa maza da mata da muke yi. Gaskiya wannan shi ma ya saba sosai, ba addini ba ne kuma ba karantarwar musulunci ba ne. Irin haɗuwa da kalla mutum bai da alaka da ya mace dai zo ya tsaya ya ce dai hoto da ita, ko kuma wata ta tashi ta ce za ta je gidan wani abokinta ziyara. Ina ruwanki? Dan uwanki ne, baki da alaka da shi, haramun ne. Kuma irin wasu irin abubuwa da ake na haɗuwa cakuduwa da maza da mata, wannan bai kamata ba. Mutane su ji tsoron Allah. Sannan kuma matsaloli da ake samu a wannan lokaci, haramun ne ya mace ta sa turare in da ta fita ta je masallaci ko kuma ta je anguwa. To ranar sallah da yawa mata suna wannan abun. Haramun ne ya mace ta sa turare ta fita da shi. Manzon Allah yake cewa duk ya mace wanda ta sa turare aka ji kanshinta ko kuma ta fitar da menene suturanta, ai, ta fitar da menene adonta waje, ya ce hukumu hukumu zaniya, hukuncinta hukuncin mazinaciya, ko bata taba zina ba, mazinaciya hukuncinta kenan, tare da mazinata da ta da su ranar gobe kiyama. Sannan kuma iyaye, akwai abubuwa wani sakaci da iyaye suke yi wanda ranar sallah ko kamun sallah da kallon wani lokaci tela da ma yarinya ɗinki, to ya mata wani ɗinki, wani lokacin ma wata wallahi kaga kayan da ta sa kai ka ce tsalle ta yi ta shiga cikin kayan, abun da ya baka mamaki, jikinta duk ya ɗame. Wannan mu musulunci da kuma al'adunmu na musulunci na ƙasan Hausa, wallahi ba mu san wannan ba da iyaye da kakanni ba haka ba ne. To yanzu ne da ake cewa modern civilization da ya fito, ana koyan ana kwaikwayon wa'incan Yahudawa, wa'incan arna, muna ganin shine nasu, nasu shine daidai, muka bar namu na musulunci. Yanzu ya kai ma in yarinya ta yi shiga na musulunci ana mata ganin yar ƙauye ce, ana ganin ta cewa bata waye ba, kaza kaza. Kuma wannan shine musulunci, iyaye da kakanni da haka suke, ko ba haka ba? To yanzu duniya ne da ya zo, duniya ta lalace, ana ganin cewa hakan shine, hakan shine. Wallahi su sani, iyaye ku sani ko abubuwan tambaya ne a wajen Allah ranar gobe kiyama. Sannan kuma kai uba ka duba irin kaya da yarka da ta sa, kar ta sa kaya wanda dai dame mata jiki, kar ta sa kaya wanda dai nuna tsaraicinta a waje. Mutane ku ji tsoron Allah mana. Bai kamata ba ya mace ta sa kaya ya ɗame jikinta ko kuma ta sa kaya wanda yana nuna suturanta a waje, wai suna gani hakan ran sallah ne, ranan wayewa. A ranakun da lokacin da aka yi ta ibada, ranakun da sun fi kowane rana a wajen Allah, kuma a ce bayan shi ku zo ku saba ma Allah.
Subhanallah.
Manzon Allah yake cewa sinfani min ahlin nar, ya ce akwai waɗansu mutane kalan 'yan wuta su biyu, amma ban gansu ba. Ɗaya daga ciki yake ce wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka athlimatil buq la yajisna rihal janna. Su wa'annan ba sa jin ƙanshin aljanna. To a sallah yanzu, a bukukuwan sallah, da ka dinga ganin wani kayan in ka ga ya mace ta sa, wallahi kai ne da ka ji kunya ba ita ba. Ka kalle ta ba za ka iya ganin sake kallon ta ba. Kuma wannan wai ya musulma ce kuma yar arewa, wanda mu a tarihin iyaye da kakanni, a tarihinmu na Hausa, a tarihinmu na bukukuwan sallah, da ba a san wa'annan abubuwan ba. To yanzu an zo an lalace. In ka taɓa baba sai ce duniya ne lalace. Wallahi da ka je ka yi ma Allah bayani ranar gobe kiyama. To akwai matsaloli da irin wa'annan. Ya kamata iyaye da 'yan uwa su duba wannan, wanda yana da mas'uli akan wani ko kuma wanda yana da mas'uli akan wata, to ya ji tsoron Allah, ya ga yayi iya ƙoƙari, ya gaya musu, ya musu nasiha, ya musu kaya na mutunci, ya musu kaya na daraja, wanda duk wanda ya gansu ya san cewa sun fito ne a gida na kima, sun fito ne a gida na daraja, sun fito ne a gida na mutunci, na karamci. Amma ba irin wa'annan kaya wanda ake sawa, wanda in ka ga mutane kai ka ce asalin su arna ne, ba su da alaka da musulunci. Ko wasu arna ma a da ba sa irin wannan sa kaya.
Gode, malam.
Ko a irin America irin wannan ba sa irin wannan. To amma mu me yasa a wanda mutum ya tashi a gidan addini, a gidan Qur'ani, a gida na tarbiyya, amma mu zo mu lalace, mu lalata tarbiyyar mu?
Na gode, malam. Bari mu ƙara koma kan Malama Aisha. Malama Aisha, kin ji malam ya bayani akan sutura. Menene za ki ƙara yin bayani akan ga 'yan uwa mata, sutura da ya kamata su sa a bukukuwan sallah ko dai a rayuwarsu ta yau da kullum?
Eh, haka ne gaskiya. Da sallah yanzu yanda take yanzu ba kamar da ba. Da idan irin aka dawo daga idi, aka ɗan yi ziyara, aka ɗan yi wasu abubuwa, shikenan. Amma kuma yanzu sai ka ga bayan wannan ana irin organizing wasu abubuwa haka nan da zaka ga samari da 'yan mata za su haɗu haka, ana da niyyar cewa ana celebrating sallah shi ma. To a nan zaka ga 'yan mata gaskiya suna wasu irin dressing haka wanda gaskiya bai kamata ba. To irin wa'innan bukukuwan ma tun farko bai kamata a ce an yi amfani da shi gurin celebrating sallah ba gaskiya. Saboda an yi shi sallah lokaci ne na farin ciki da mutum zai yi wannan ɗin ibadu da komai da komai. Amma kuma sai a ɗauko wasu irin parties hakan nan ko wani abu gurin wannan ɗin sallah, a ce ana celebrating sallah. To gaskiya mu Hausawa muna da kaya kuma muna da al'ada mai kyau.
Zan tsaye da ke, malama. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu a cikin shirin Barka da Sallah daga nan gidan talabijin ɗin New Africa. Za mu je hutun rabin lokaci, ku kasance da mu, za mu ci gaba da bayani akan abubuwan da ya shafi bukukuwan sallah a ƙasar Hausa. Ku kasance tare da mu.